Merger, yin merger bai sa 'yan Najeriya su zaɓi abin da ba su fahimta.
To ai sun yi ta daga can farko kuma sun yi nasara.
Sun yi, amma kuma kaga abin da abin ya haifa, sun kawo ma ƙasa matsala. Sun taru, mutane azzalumai sun taru wuri ɗaya, suka yi merger, suka zo suka nakasa tattalin arzikin ƙasar nan. Duk wani ɗan jihar Kebbi ko wani ɗan jihar Sokoto ko wani ɗan jihar Zamfara wanda ya san ainihin yadda jihar Kebbi da kuma babban birnin jihar Kebbi yake kamin zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya shigo a jihar Kebbi a yau, su ya tabbatar da cewa an samu ci gaba mai ma'ana.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kar ku manta, tashar IMS Online TV tasha ce da ke kawo muku shirye-shirye, daga ciki har da shirin nan naku mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci, wanda ke ba ma 'yan siyasa dama domin su shigo su tattauna su kuma yi baje kolin al'amuran abubuwan da suka shafi siyasar ƙasarmu Najeriya da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Sunana Yahaya Abubakar da zan jagoranci wannan shirin, inda za mu tattauna mu kuma yi baje kolin al'amuran da suka shafi siyasar Najeriya da ma jihar mu ta Kebbi baki ɗaya, tare da malami a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Waziri Umaru a nan cikin garin birnin Kebbi, wato Alhaji Buhari Modi, wanda ke fannin wato estate management a kwalejin kimiyya ta Waziri Umaru. Alhaji Buhari Modi, mune maka barka da shigowa wannan zango.
Barka dai.
Masha Allah. A kacokan mu kalli al'adar wannan shiri da muke gabatarwa na Siyasa Rigar 'Yanci. Kuma shiri ne kacokan wanda gidan wannan talabijin ya bayyana ya kuma keɓe ga ire-iren ku masu al'amuran sharhin siyasa domin su shigo su baje kolin al'amuran da suka shafi siyasa, su kuma ɗiga ɗan ba game da lalurar siyasar Najeriya da ma jihar mu ta Kebbi baki ɗaya. Ba da jimawa ba aka samu tsofaffin ministoci ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari suka ayyana a wata jarida cewa sun bar jam'iyya mai mulki ta APC, sun kuma koma jam'iyya ta ADC, wato African Democratic Congress. Ta wannan fannin, idan za ka yi mana sharhi, me za ka ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Daga farko dai ina mai nuna farin ciki na da kuka gayyace ni wannan gidan talabijin domin na ce wani abu a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci. Na biyu kuma, this is the first time da na zo nan, so ina mai taya ku murna da buɗe wannan gidan talabijin. Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Na godiya.
Bisa ga tambayan da ka yi dangane da wannan abun da ya taso na wani dambarwa na siyasa dangane da fitar wasu daga cikin ministoci Tsofaffi da na gwamnati da ta gabata, na gwamnatin Janar Muhammadu Buhari.
tsofaffi.
So idan ka dibi wannan dambarwan, ba wani abu bane, is normal. Na farko dai kaga sun yi sanarwar sun fita, amma idan kana bibiyan kafafen yada sada zumunta da ainihin sharhi na mutane, za ka ga kwata-kwata 'yan Najeriya ba su ma damu da fitar waɗannan mutanen, tsoffin ministocin, a cikin jam'iyyar APC ba.
To kana ganin me ke kawo haka?
Abin da ya kawo haka shine, idan ka diba waɗannan ministocin, daga lokacin da suka karɓi ragamar mulki ga hannun Goodluck Jonathan Ebele a shekara ta 1915 zuwa 2023, su za ka ga idan ka diba waɗannan ministocin da su aka yi gwamnatin nan, kowane shekara 8 ya ci ba a wani minista da aka taɓa canzawa a cikin wannan gwamnatin Muhammadu Buhari. Zuwa hakan ga irin Ci baya da aka samu daga bakin 1915 zuwa 2023, su waɗannan ministocin sun yi matuƙar nakasa tattalin arziki na ƙasar nan.
zuwa
Gaba ɗaya sun rubuta tattalin arzikin ƙasar nan. So shi yasa kaga mutane kwata-kwata ba su ko damu ba.
Kamar ana iya cewa kila tofin Allah raka taki gona.
Allah ya raka taki gona, gaskiya. So gaskiya ni a nawa fahimta da nawa ra'ayi, fitar waɗannan ministocin a cikin jam'iyyar APC ba zai kawo ma jam'iyyar APC wani na kaso ba.
Wani na iya cewa kila wannan ra'ayinka ka faɗa, akwai yiwuwar su haɗe da wasu jam'iyyu, ƙananan jam'iyyu, domin su yi ƙarfin da za su iya yaƙa jam'iyyar APC.
Ai Malam Yahaya, yanzu lokaci ya canja. Maja, yin maja bai sa 'yan Najeriya su zaɓi abin da ba su fahimta.
To ai sun yi ta daga can farko kuma sun yi nasara.
Sun yi, amma kuma kaga abin da abin ya haifa, sun kawo ma ƙasa matsala. Sun taru, mutane azzalumai sun taru wuri ɗaya, suka yi maja, suka zo suka nakasa tattalin arzikin ƙasar nan. Don haka ba na tunanin cewa 'yan Najeriya za su sake yarda da wata maja still a kuma dawo ma a gidan jiya.
Na. To jama'a masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani, hira muke kawo muku a gidan wannan talabijin mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services, inda muke tattaunawa da Alhaji Buhari Modi, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci mu nisa kana mu sha ruwa, ku dakace mu. To jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar za ta ci gaba. Alhaji Buhari Modi, mu dawo a nan jihar Kebbi, inda a iya cewa kamar saura 'yan watanni gwamnatin jihar Kebbi ta cika shekara 2, kuma Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ke jagorancin jihar Kebbi a halin yanzu. Ya ka gamsu da salon jagoranci da kuma mulkin shi, musamman in ka yi la'akari da kila wasu gine-ginen tituna na raya karkara da birane, gyaran sakatariya, gyaran wasu masallatai da kuma sauran wasu abubuwa da ka iya tuzgowa wanda za a iya cewa an yi domin a ga cewa an kawo al'ummar jihar Kebbi ci gaba? Menene bayanin ka ta wannan gefen?
Ok, to alhamdulillah. Malam Yahaya, dangane da wannan tambayar, magana ta gaskiya, ainihin wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, magana ta gaskiya, baya da bukatan wani dogon sharhi. Dalili, duk wani ɗan jihar Kebbi ko wani ɗan jihar Sokoto ko wani ɗan jihar Zamfara wanda ya san ainihin yadda jihar Kebbi da kuma babban birnin jihar Kebbi yake kamin zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya shigo a jihar Kebbi a yau, su ya tabbatar da cewa an samu ci gaba mai ma'ana. Zan baka wani ɗan mutum misali. Kamin zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi, mun taɓa samun wasu baƙi suka zo a nan Kebbi. Da daddare muka fita da su, muka ɗan zagaya haka, sai wani ke tambaya, "Ina Government House na ku yake?" Sai muka ce, "Ai ga mu za mu saura kaɗan mu kawo wurin." Sai muka kawo, sai aka ce, "Ai ga Government House ɗin." Sai ce, "Ah, nan wurin?" Ya ce, "Kamar gidan ciyaman na Sharaɗa." So ka diba wannan.
Kila abin bai gamsar da shi.
Abin bai gamsar da shi ba, kamar gidan wani ciya Sharaɗa, kamar wani local government ne A Kano.
a Kano.
Yake cewa, "Ah, abu dai kamar gidan ciyaman na Sharaɗa." So na ji ciwo.
Wannan kalmar da
Wannan kalmar da ya yi. So Allah cikin iko ne ya kaddarci yanzu duka ba a wuce wata ɗaya ba, waɗannan da sai mutane suka sake dawowa a jihar Kebbi. Na ɗauke su muka bi, na ce, "To ga Government House." Suka ce, "To yanzu kam gaskiya
Sun gamsu.
Sun gamsu. So kaga wannan ba ƙaramin abin bugun gaba ba ne. So idan ka dibi in da ƙarfe 7 yayi na maraice, Ka shiga cikin gari, so an samu ci gaba musamman dangane da wannan security lights na solar. Za ka so Da in mutum yana sana'a ta sai da nama, bai da buƙatar wuta.
Haskaka.
In mutum na sana'a, mata masu sai da dawo da daddare, zanga ba su da buƙatar wuta. Duk kowane irin sana'a kake da shi, yau ba dole sai da wuta ba. Za ka zo ka kasa kayanka, wannan security light din zai haskaka ku yi sana'a ku wace. So don haka gaskiya ba ƙaramin ci gaba ne aka samu ba. So in ka koma gehen harkar ilimi, akwai wani abu da ya burge ni. Wannan akwai wasu mega schools da ake yi guda huɗu, ɗaya a Gwandu Emirate, Argungu Emirate, Yauri Emirate, Zuru Emirate. So wannan abin na ziyarci inda ake gina wannan na Kebbi a nan cikin former Polytechnic, birnin Kebbi. Wato an yi shiri mai kyau wurin. Kuma ga yadda nake samun labari, mai girma gwamna yana ƙoƙarin farfaɗo da wancan tsohon tsari na musanyen ɗalibai, saboda wannan abin yana ƙoƙarin ya ɓace. Sai ka isko yanzu yaranmu, yaro ya ƙara makaranta bai kusan suwaye classmates ɗin shi ba, saboda yau kana wancan private, gobe wancan na wancan private. Ba a iya kan haɗa ɗan sarki da ɗan kwamishina da ɗan ciyaman da ɗan talaka, an bar haɗa su ɗaya. So amma idan aka Allah ya ƙaddarci aka kammala wannan mega ɗin, so ana nufin za a ci nasar da kwamishinoni da sarakuna da shugabannin al'umma da talakawa, za a zaƙulo ɗalibai waɗanda adda himma.
To kana ganin kamar wannan duka yana daga cikin yunkuri na shi gwamna, kasancewar shi tsohon malamin makaranta?
Kwarai ƙwarai, ai ya san, ai shi ne dalilin da yasa ya hakan, saboda shi malamin makaranta ne, ya ga irin illolin da aka samu tattare da ilimi a nan arewacin Najeriya.
To in muka kalli irin yadda ya ɗauki salon ba da ƙaramin albashi na naira 75,000 ga ƙananan ma'aikata, a me za ka ce ta fannin wannan albashi, la'akari da cewa wasu daga cikin ma'aikata ba su samu damar biyan wannan sabon albashi ba, ba a biya su da wannan sabon albashi ba?
Ai wannan issue na sabon albashi, in ka diba almost jihar Kebbi, duk a Najeriya jihar Kebbi ce ta farko da ba da announcement na cewa za ta biya 75,000. Wannan kuma ba koyon abu bane. An yi wannan shirin ne tare da shi shugaban malamai na ƙasa, shugaban NLC na ƙasa, Wannan Ajaero.
Shugaban ƙwadago na ƙasa.
Tare da shi aka yi, kuma ya yi hira da 'yan 'Yan jarida, an faɗa ma duniya.
jarida.
Kuma ainihin wannan wata da gwamna ya ba da damar cewa a biya albashi 75,000, a wannan wata aka bayar. Wancan magana da kike waɗanda ba su samu ba, ana maganan wasu ne da
ƙananan malamai.
Local government.
Primary, eh.
Local government. So local government wuri ne mai tsananin matsala da cinkoso, wanda akwai matsaloli masu yawa, wanda kaga ita hukumar NULGE ita ta fito ta nemi gamna da cewa suna neman a ba su sati 2 domin su tantance wasu matsaloli da suka fi ƙarfinsu gudun samun matsala. Su shi yasa a daidai wannan lokacin kaga cewa wasu daga cikin ma'aikatan lokacin ba su samu wannan albashi a daidai wannan watan ba.
wannan
Haka ma gehen malamai ɗin su kansu akwai matsaloli waɗanda sai ka ainihin ziyarci wasu LGAs za ka gani cewa akwai matsaloli waɗanda zai hana a iya biyan albashin, saboda wasu akwai local government da kwata-kwata ko microfinance bank ba su da su. Waɗannan matsalolin suna daga cikin abubuwan da ya kawo tsaiko a kasa biyan wannan abin. Wannan issue na beautifying na babban birnin jiha.
Ƙawata babban birni.
Eh, so akwai wani shawara da nake son bayarwa zuwa ga ainihin mai girma gwamna da kuma hukumomin da wannan abin ya shafa. Wato akwai wani matsala, za ka ga an yi allocating na plot, commercial plot ko residential plot ga mutum, amma ya yi abandoning nashi, ya ƙi developing nashi, ya ƙi gyara shi. So wannan abin ba ƙaramin illa ne ga ci gaba da tattalin arziki na jiha ba.
Abinda doka ta ce a ƙarƙashin Land Use Act Decree of 1978, ina jin kamar section 7 ne. Shi ya ba da daman, ya ba gwamna dama cewa idan aka ba mutum fili domin ya gina wata masana'anta ko ya gina gida, so idan ya shekara 2 bai ainihin bai gina wannan wurin ba, so kundin tsarin mulki ya ba gwamna dama da cikakken iko na ya soke wannan
yi wani abu ba, Dama.
allocation din, a bayar da wannan daman ga wanda zai iya developing commercial abin nan plot ko residential domin a samu cigaba. Abin da amfanin wannan, in ka diba neglecting na allocation, na farko idan akwai masu buƙatar commercial wurare domin su yi developing, su yi wasu abubuwa da za su na kasuwanci da za su taimaka ma jiha, su taimaka ma 'yan jiha wajen magance matsalar aikin yi, magance, ya kawo ma gwamnati kuɗin shiga, ya magance matsala ta insecurity, Ya magance matsala ta kiwon lafiya.
Rashin tsaro da sauransu.
Domin waɗannan plots ɗin da ake neglecting, akan je cikin su ana kashi, akan je cikin su ana barayi da miyagun mutane suna tafewa da shaye-shaye suna tafewa ciki.
Shaye-shaye da sauransu.
So idan kuma aka yi developing nashi, dole ne idan kuna operating business, so dole ku biya ground rent. In kuka biya ground rent, wannan ground rent an samu kuɗaɗen shiga.
An samu kuɗaɗen shiga.
So don hakan ga kuma zai ƙara beautifying na gari. Sai ka ga wuri ya kyawu, amma nan gefen rannu, nan gefen kashi, nan gefen. So yana da kyau, ina ba da shawara ga gwamnati da kuma hukumomin da abin da ya shafa su diba wannan gefen. Zai matuƙar taimaka ma tattalin arzikin wannan jiha.
Na'am. To in muka dawo gehen waɗanda kila a iya cewa aka ba mu mukaman gwamnati domin su kama ma ita gwamnati domin a ciyar da jiha gaba. Kana ganin su waɗanda aka ba mukamai sun biyo sahun shi gwamna da kuma niyya ta na ƙudurin taimaka ma al'ummar jihar Kebbi?
To, Malam Yahaya, alhaƙiƙanin gaskiya, dangane da issue wanda ya shafi kwamishinoni da SA, akwai waɗanda, magana ta gaskiya, suna ƙoƙari fiye da tunaninka. Kuma akwai waɗanda gaskiya
akwai buƙatar su ƙara.
To, wasu daga cikinsu ba su ma yi kuma ba za su canza ba.
ko ba su
Amma alhamdulillah, kwanan baya na ji mai girma gwamna yana magana cewa ya ba da dama a yi assessment na kwamishinoni da SA, a zakulo underperformance commissioners da SS, waɗanda ba su
wanda suka yi kowa ci baya kenan.
Waɗanda suka ƙwace ba. Zan baka wani misali. Na san kwamishinan da ko da aka ba shi kwamishina ko keke bai da dama. Cikin ikon Allah, mai girma gwamna ya taimake shi, mai girma gwamna ya farfaɗo da ma'aikatar shi, duk abin da ya buƙata an bashi, amma ba ruwan shi da kowa, bai damu da kowa ba, bai ɗaukar wayar kowa, abin da ya ga dama kawai yake. So irin waɗannan sukan kawo cikas
ga tahiyar wannan
ga tafiyar wannan gwamnati, saboda idan ka diba, za mu ce yanzu shekara 2 rage ga zaɓe. So idan baka taimaki mutane yanzu nan ba, so yaushe ne kake
Kila yana tunanin sai zaɓe ya tashi.
A ba, ai mutane sun yi hankali. Duk wanda ya taimaki mutane dan Allah, su kuma mutane idan buƙatar shi su za su taimake shi. Zan baka misali da kamar wasu kwamishinoni guda uku da kuma wani ɗaya ma ba ma bai ko da mukami cikin gwamnati ba. Alal misali, zan baka misali da kwamishina na justice.
Wato Junaidu Na'am.
Junaidu Marshal. Da kwamishina na Ministry for Local Government.
Kwamishina wato na masarautu da kuma ƙananan hukumomi.
Dutsen Mari.
Dutsen Mari, na'am.
Zan baka misali da kwamishina na finance.
Wato Abakar Cika Birnin Kebbi.
Abubakar Cika. Waɗannan kwamishinonin, wallahi da gamna da duk wanda yake son gamna da duk wanda yake son ci gaban jam'iyyar nan ta APC ko gwamnatin jihar Kebbi, waɗannan mutanen ba su da buƙatar wani sharhi.
Malam Yahaya, da ka san irin taimakon da suke yi a zahiri da baɗini. Domin su inda abin su yake ba da sha'awa, ba su ma damu wai suna taimako don Allah. So irin taimakon da suke yi, so shine zai sa ranar zaɓe duk inda suka taka ƙafansu ana jin kunyarsu, saboda suna taimako, kuma taimako irin wanda ɗan adam yake son a yi mishi wanda baya mantuwa. Alal misali, yanzu kamar commissioner na justice, irin taimakon da yake yi, ko yanzu irin shirin da ya ɗauko na ba yara scholarship, wanda yake ya awarding abun nan about a zaƙulo mishi ɗalibai su 250 daga Birnin Kebbi Local Government.
Eh, to daga Birnin Kebbi Local Government, amma kuma wasu na ganin akwai ɗan naƙasu cikin wannan tsarin da ya yi na ayyana makaranta guda, bai buɗe abin ga sauran makarantu ba. Ya ce makarantar wani abin nan, makarantar Kalgo kawai za a yi.
Ya kamata mutane su fahimta. Kamin Junaidu, commissioner na justice, an yi kwamishinoni. Ka taɓa jin wanda ya zo ya ce ya ɗauki mazaɓa ta ɗai da makaranta ɗaya cewa a kawo mai yare ba su scholarship? So ya kamata komi kaɗan kaɗan ake tafiya da shi. Idan ba daidai na ya kwaso abu wanda zai fi ƙarfin shi ba, ko a zo ya kawo rudani da sauransu ba. Amma wannan da ya iya makin wannan
scholarship
scholarship ga FBUK. To FBUK ya yi la'akari da cewa kamar almost ƙarfi duk ɗiyan talakawa ne a cikin FBUK. Saboda ɗiyan manya daga waɗanda zaka ji an ce sun tafi Malaysia, sun tafi ina, suna suna London, suna da sauran so.
London,
Amma ita ainihin FBUK tsantsar ta gaba ɗaya ɗiyan talakawa ne a ciki. So gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ne ya ba ya ba da scholarship ga mutum 250, kowane sai ba shi naira 100,000.
Kowane sai ya samu 100,000.
100,000 sau 250, ka buga ka gani. Gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ne ba. Haka shi ma kwamishina na finance, muna da labarin irin ƙoƙarin da yake yi na taimaka wa mutane. Kuma shi ke ne kwamishina na finance bai cika son yin abu ya yayata ba.
To kana ganin misa tunda ana la'akari da cewa ana yi domin al'umma kuma domin su san an yi don a taimaka ma ita siyasar mai girma gwamna?
Ko shekaran jiya na ga kamar ya zakulo su mutane su biyu, na gani a social media, ya ba su motoci kuma sabbi dal. So duk wannan motivation na saboda ya san irin wahalar da suka yi a lokacin zaɓe, sun bi shi, su kuma ya saka musu.
To madalla. Jama'a masu kallo da sauraro, kamar yadda Hausawa ke cewa laifin daɗi ƙarewa. Kar ku manta muna cikin wannan tasha mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services, a cikin shirin nan na siyasa rigar 'yanci, inda muka tattauna da Alhaji Buhari Modi, malami a kwalejin kimiyya da fasaha da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Kar ku manta ku shiga ku danna subscribe ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Masalam.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.